الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل وجاء لنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من الجزاء. أما بعد، أنقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna wato 26 ga watan Al-Muharram, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da 21 ga watan bakwai shekara 2025, a wannan masallaci na tunawa da Abu Ubaida, masallacin da aka fi sanin shi da masallacin Malam Khamis Al-Misri, inda muke gabatar da karatu cikin littafin al'alaƙatu. Wato lokacin in ya gama sai Allah ya ce inna fi zalika la'aya. A cikin wannan labarin da Allah subhanahu wata'ala ya bayar akwai abin ban mamaki, da ma'anar akwai abin da ya kamata a ce an wato lura da shi. Da haka za mu ga cewa Allah Maɗaukakin sarki da ya ba da labari a cikin Suratu Hudu na annabawa da ya gama gabaki ɗaya, yana gamawa Allah Maɗaukakin sarki cewa wa kullum naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adaka wa ja'aka fi hadhihi al-haqq wa maw'idatun wa dhikra lil mu'minin. To wannan kenan. Sannan kuma daga lokacin da aka sako da Annabi Adamu daga aljanna, suna sakkowa, ai dama Allah ya ce in ma ya ci yannakum minni hudan, zan turo annabi da shirya da littafi. Wanda yake so ya koma wancan gidan da aka fito da Annabi Adamu, to sai ya bi annabin da littafin sannan zai koma gidan. Wanda ya kasa bin annabin da littafin, to komawa wancan gidan wallahi sai ya mar wahala. To shine sai malam yake cewa dukhulul jannati fa huwa ya'malu fid dunya li ajratin ya'khudha fil akhirah. Yana aiki a duniya dan ya karɓi sakamako a lahira. Shi yasa idan kai aiki mai kyau tun daga duniya Allah zai fara baka sakamako, lahira cika maka za a yi. Wannan yasa Allah madaukakin sarki za mu ga yana ce mana kullu nafsin za'iqatul maut, sai ya ce wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka wa inna ma tuwaffawna, Allah Maɗaukakin sarki ya ce za a cika muku sakamakonku gobe ne ainihin wato alƙiyama. Sai ya ce fa man zuhziha anin nari, wanda aka nisantar da shi daga wuta, wa udkhilal jannata, sana ka shigar da shi aljanna, faqad fas. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya rabauta. To in kai imani kai aiki mai kyau tun daga duniya da kabari Allah zai baka sakamako, in ka tashi Allah sai cika maka sakamakon aikin da kai. To shine sai malam yake cewa amma sufi, amma shi sufi, fa innahu yatazahhadu wa yata'abbadu ala al-asl alladhi wada'ahu a'immatu at-tasawuf. Yana yin ibada ne ko yana gudun duniya ne akan asalin abin da malamansa suka dora shi akan shi. Wa abbarat anhu ibaratul adawiyya. Akwai wata waliya da ake ce mata Rabi'atul Adawiyya, ana san kuna jin labarin ta. Eh, wata Rabi'atul Adawiyya, eh, mata malam Badamasi ko mata malam Badamasi ko. To ita Rabi'atul Adawiyya bi qauliha, da maganarta, tana ce Allahumma in kunta ta'lamu anni a'buduka khawfan min narika, Allah in ka san ina bauta maka ne dan tsoron wutarka, to fa alqini biha, Allah ka jefa ni cikin ta. An gane? Sai yasa ita matsalar bid'a sai ta sa mutum ya je ɗibo imanin da ya fi ƙarfin annaba ma. Tun daga annaba Allah ya faɗa mana asasin da suke bauta ma Allah. Ko Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'una ragaban wa rahaba. To sai mutum ya zo ya ce a'a, shi yana bauta ma Allah ne ba dan aljanna Allah ba ko dan wutarsa. Kai kuma sai ka ɗauka a'a, ai wani tsantsagwaron zunzurutun imani ne yasa yake bautar Allah ba dan aljanna Allah ba ko dan wutar Allah. To kaga ita Rabi'atul Adawiyya ta ce, Allah, in dai na kasance ina bauta maka dan tsoron wutar ka ne, eh, to hatta wutar fa Allah madaukakin sarki shi da kansa sai da ya ce a ji tsoronta, wanda dama asali ya ce a ji tsoronta ne dan akwai wanda ke ba wutar umarni ta yi tasiri. Inda ya ku wanda an sa wutar Allah ya kira ya ce ƙulna ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Sadaka abin da ake ganin yana cutarwa, in Allah ya ga dama sai ka yi, ba za ka cutu ba. Sai ga nafsu shay, wani ya sha guba ya mutu, wani ya sha bata mai kwama. Dan dama asali ita sababi ce ta cuta, amma wanda ke saba a cutar shine wa? Shine Allah subhanahu wata'ala. To wa in kunta ta'lamu wa in kuntu a'budu, inna kasance ina bauta maka tama'an fi jannatika, saboda kwaɗayin abin kwaɗayin aljannaka, fa harimni hatu, Allah ka haramta min aljanna. Da Allah wannan irin kwaɓafa da kuma nan fa ganin ake wani imani ne, wata takawa ce. Ana ganewa? To duk lokacin da wani zai zo da wani imani da wata takawar da salo na bauta ma Allah da ya wuce na annabawa da sahabbai, to ƙyale mai kayan shi. Kuma malam zai zo zai ba da misali nan gaba. To kaga abin da ita Rabi'atul Adawiyya take faɗa, in dai tana bauta ma Allah ne dan tsoron wutar Allah, to Allah ya sa ta a wutar. In tana bauta ma Allah ne, wallahi wani lokaci mutane suna magana yadda ka san ba su san Allah ba da azabar da Allah. Tunda kaga Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu wal hijara. Tunda kaga ya ce ku kare kanku daga wutar da makamashinta duwatsu ne dawa, waquduha an-nasu wal hijara alaiha mala'ikatun giladun shidadu la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. To wannan wutar da aka ce maka kai ka kiyaye ta, kuma wanda ya wutar shi yake faɗa maka, sai kawai wani saboda tsabar imani ya zo ya ce shi ko tsoronta baya yi. Eh, ka goye mutum ya zaɓi cewa wai gobe kiyama in wuta Allah zai sa shi, wai Allah ya haɗa da shi da wancan ya sa. Kuma matsiyaci, wutar duniya kaɗai, ba sai ta lahira ba, a zo ta gidan rodi ta nan duniya kawai. Eh, a je irin obun ɗin nan a saka shi a ci a yi awa ɗaya ya yi a ciki. To wanda wannan wutar ta duniya ba za a iya saka shi a cikin gidan biredi ba a awa ɗaya, wai kawai saboda ɗan adam dai sai ya ce wai a sa shi a wutar. Kai ka ji neman bala'i. Wallahi malam, shi yasa manzon Allah ya kalli sama ya ce inni ara ma la tarawna, ina ganin abin da ba ku gani, na san abin da ba ku sani ba. Yace sama ta yi kuka, yace wa hukka laha an ta'it, ya cancanta sama ta kuka. Yace ba wani guri da za a sa ɗan yatsa guda huɗu a sama face a kowane mala'ika na Allah. Yace wallahi da ku kuka sani abin da na sani na girman Allah, da kun yi dariya ya kaɗan, da kun yi kuka mai yawa. Yace kai da wallahi ba wanda zai iya kwantawa akan shimfiɗa ya kwanta da matarsa. To amma ina, to shine sai malam ya ce fa khulasatu inda hada, summarizing a wajen wannan takaitawa, inda fa khulasatu inda hada ad-doktor Sufi anna tasawufa, shi sufanci, ya tadammana khulqal karima wa zuhud ar-rafi'a, ya ƙunshi dabi'u masu karamci da kuma zuhud wanda yake maɗaukaki, wal ibadata al mutajarrida, da ibada tsantsa. Wa huwa ma'a kulli dhalika shay'un akhar, tare da haka kuma wani abu ne na daban. Wannan ya zo cikin Abhasun fi Tasawufi dim al-Majmu'at al-Kamila lid-Dr. Abdul Halim Mahmud, a shafi na 160 da shafi na 168.
Sai ya ce laqad sadaqa hadha sufi fi qawlihi. Wannan sufin yayi gaskiya cikin maganar sa da yake ta huwa ma a kulli dalika shay'un akhar. Tare da haka kuma sufanci wani abu ne na daban. Fal khulqul karim, ɗabi'u na karanci, indahum, a wajen su, ya tamassalu fil inqiyadi wal khudu'i lishaykhi, wato ya ƙunshi, yana wakiltar wato jawuwa da ƙanƙan da kai zuwa ga shehi. Kuna ganewa? Fi malihi wa irdihi wa damihi, a dukiyar shehi da mutuncin shehi da jinin shehi. Yasa kake mamaki, su ɗaliban sunna da aka ba su cikakkiyar dama sai suka miƙe ƙafa, sai miƙe ƙafar ta yawa, wanda yana buƙatar sai an tankwashe ƙafar. Su kuma wayancin sai aka sa suka lankwashe ƙafar gaba ɗaya. To za ka ga, to mu fahimci cewa muna da iri da sakaci duka Allah bai buƙatar su. Su ɗaliban sunna akwai buƙatar su ɗan matsa, su tashi daga sakaci, yayin da wa'incan suka yi guluwi. A sunna ne zaka zo ka karantar da ɗalibi, ya zauna gaban ka yi karatu kwana 2, karatun ma wani bai ma yi karatu ba, masu karatu sun yadda ya yi karatu, amma sai ji ya naɗa kansa malanta. Kuma in wani abu ya haɗa ka da shi, kana iya ganin ya kafe hotonka, akwai gaskiya yake faɗawa. Ba ka ake ba? Na faɗa na ce akwai wanda na yi karatu a gurinsu kuma mun saba da su, kai wasu ma 'yan ɗariƙa ne, amma irin cin mutuncin da wasu ke musu da sunan raddi, malaman sunna, wallahi ba zan iya kafe ɗan bida mai wannan raddin ba, saboda yana da falala ta karatu a kaina, ya taɓa karantar da ni. Ballantana malamin da ke da'irar sunna. Haka ake. Yasa na faɗa na ce da ina zargin kuma ina ganin rashin dacewar wasu daga cikin malaman sunna da suke ƙoƙarin ɗauko 'ya'yansu su ɗago su, nauyinsu bai kai ba, sai sun ɗora su akan kujerunsu. Amma wallahi yanzu ina ma malaman uzuri. Duk wani malami da yanzu na ga yana ƙoƙarin ɗago ɗansa ya ɗora shi akan kujerarsa ko da ɗan bai kai ba, wallahi ina mai uzuri. Me yasa zan mai uzuri? Yadda shi Abdullahi Gwandu ya ce kada qila tuhdathu lil aqwami aqdiyatun bi qadri ma ahadasu kuzaka mizana. Ana farawa mutane hukunci ne gwargwadon abin da su ma suka fara. Ka karantar da ɗalibi guda 10, da ƙyar za ka samu ɗalibai biyu ko uku masu wafa'i, bakwai ko takwas sai sun ma butulci. Haka fa ɗaliban sunna suka koma fa. To in za ka karantar da mutum 10, bakwai ko takwas sai sun ma butulci. Wasu ka taimaki rayuwarsu da abin da za su yi, wasu ka taimaka musu su duk abin da ka sani na rayuwa. Uba na yi wa ɗa, kana malamin shi kamai, amma nan da kuka samu saɓani da shi, yana iya kafe hotonka, ya ce ai tun da yake baka ma taɓa. Wani ma na iya inkari, ya ce ai ko da ya zo shi bai ma taɓa karatu a gurinka ba, ya dai ɗan taɓa zama majalisin ana karatu ya saurara. Wallahi da ina zargin malaman da ke yin haka, amma wallahi yanzu based on experience, wallahi yanzu duk wani malami da ke ƙoƙarin ɗora ɗan shi akan mumbarin shi, wallahi ba na zargin sa. Su ɗaliban ya kamata su ji tsoron Allah, sun san cewa butulci ba ɗaya daga cikin sifar mutanen kirki ba ne. Me yasa Annabi ya faɗi cewa yana daga cikin dalilan da mata da yawa sai sun tafi wuta? Ai saboda takfurnal ashira, suna butulcewa alherin da mazajensu suke musu. To in ya zamanto ɗalibai za su siffanci da wannan siffa, malamai su yi musu alheri, su karantar da su, su yi musu kaza, sannan kuma daga baya ɗaliban su zo su yi me? Su butulcewa malaman. Kaga ni ba ni yanzu ba na zargin su gaskiya. Duk wani malami da na ga yana kici kicin ɗora ɗansa akan mambarinsa, wala zan mai uzuri. Yawwa, da dai ina ganin rashin dacewar haka, tunda mun ce Annabi da ya bar duniya, Abubakar ne ya zama khalifansa, ba ɗansa ba ne. Haka Umaru, haka Usman. To su ma ɗaliban da suke jingina kansu zuwa ga sunna sun farar da wasu abubuwa. Yawwa, to ka ku ga ba yadda za a yi.
Mutane suna kallon cewa su zo su karantar da ku, su muku da abin da ya kamata, kuma ku zo ku yi musu butulci. Da kuma kaga rayuwa yadda ta zama, in ko ba mutum ko ba ɗana ba ne ko ɗalibi na ne, na fahimci shi zai tsayaye abin da ya dace a kaina, ko tsawon shi bai kai ba, ba shi zan ƙara wa tsawo ba. Eh, ba ɗana ba, ai ko a cikin ɗaliban ne na fahimci ga wanda shi zai tsaya abin da ya dace, ko tsawon shi bai kai wani ƙara mai tsawo. Amma da za ku zo ku yi ta rigima da shi, eh, ai ko tsawon shi ya kai ajiye shi, ko kuwa? Allah ya sa mu dace. To kaga sun karantar da su akan wannan. Wa zuhudur rafi'u fi qatl al-janib al-insani, zuhudu maɗaukaki shine wajen kashe janibin dan adam na ɓangaren mutum. Wa fi hadri karamatihi allati yazhadu fiha irda a'immatihi, da kuma rusa karamcin dan adam din wanda mutum yake zuhudu a ciki saboda yardar da a'imma ɗinsa. Wal ibadatu al mutajarridatu hiya ibadatihim awliya'ahum wa a'immatahum wa ittikhadihim arbaban min dunillahi. Ibada kuma shine riƙon waliyan da kuma a'imma din, a ɗauki haƙƙin Allah subhanahu wata'ala a yi a ba su. Allah madaukakin sarki kuma ya yi hani akan wannan, shi yasa ya ce: "Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillahi." Kada sashi ya riki sashi a matsayin ainihin wato kishiyoyi, inji Allah subhanahu wata'ala. Da haka sai ya zamanto wannan yana daga cikin abin da Allah madaukakin sarki da ya faɗa can cewa bai dace ga wani annabi ba an yi utiyallahu alkitaba wal hukmu wan nubuwa summa yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillahi walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum bi. Allah sai ce wala ya'murukum, Allah ba zai ba ku umarni ba an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaban. Sai ya ce aya amurukum bil kufri, kuna ganin yanzu Allah sai ya maku umarni ya ce ku yi kafirci ba da idan antum muslimun? To za ku ga haka ake. To su kuma wa'ancan in ka biya musu da sunan da'a ga Allah, sai kuma mutum ya sauke ka daga layin bautar Allah, sai ya mayar da kai bawan shi. Shine babban babban fitina. To kaga dole sai ka kauce matan, sannan nan ma sai ka gangaro ka dawo tsakiya, sannan za ka tsira bisa ga ka'ida al'ummar annabi, abin da Allah ya tsora ta: kadhalika ja'alnakum ummatan mai wa kuslasatul qawli, wato takaita zance, inna ma yatanaqaluhu almutasawwifatu almutaqaddimuna, abin da malaman sufaye suke naƙalto shi, minhum, daga cikin su, wal mutaakhiruna, da waɗanda suka zo daga baya, wa yazumuna, suna faɗa cewa annaha ta'rifatun, wai ta'rifi ne, lam yaqsid biha qailuha, wato masu faɗatta ba su nufi da ba ta'rifat tasawuf, ta'rifi na sufanci, ta'rifan ilmiyan daqiqan, ta'rifi na ilimi wanda yake mai zurfi, bi haisu, ta yadda ya stau'ibu kulla juz'iyatihi wa muta'allaqatihi, zai iya game duka juz'iyat nasa da kuma abin da ya rataye da shi. Bal innal arifa minhum, a'a, arifi daga cikin su, qasada tamwiha wat tadlila wat tashtita hatta yas'ubu 'ala al muta'arridina bayanu fasad at-tasawuf kullihi. Kaga innal arifa, arifi, fihim, a cikin su, qad qasada tamwiha, mutum zai yi nufi ishara ne, wat tadlila, da batarwa, wat tashtita, da watsi abu, hatta yas'uba, ta yadda zai yi wahala, alal muta'arridina, ga waɗanda za su yi masa mu'arada, bayanu fasad tasawuf kullihi, bayanin lalacewa sufanci duka. Bal gayatul amri in tarada mu'taridun, ƙarshen al'amari ko makura, idan mai bujuruwa ya bujuro da wani abu, an ya kulo, su ce masa, musawwigina batilahum, suna masu halatta ɓannasu, bi anna tasawuf ghairu zalika, sai maka ai sufanci ba haka yake nufi ba. Shi yasa sai kaga sai suka takaita littattafan su yadda ka san littattafan Kiristoci, duk abin da zaka karanta sai a ce a ai baka gane ba ne. Eh, ai su littattafan sufaye littattafan manya ne, eh, ba kowa ke ɗauka ya karanta ya gane ba. Haka ake, haka ake. In kada ko Jawahirul Ma'ani, sai ce a ai ba kowa ke ganewa ba saboda na sufaye ne.
Yasa in kana so kai maganin su firiya da tafsir, zaka ɗauko na Shehu Ibrahim. Ai dai ƙarya kake yi tafsiri ka ce wai ba yayi ba ne dan a gane, kuma wanda zai gane shi. Sai dai kuma in tafsirin akwai na sufanci, to shikenan sai ka ce to a shi ma tafsirin ai akwai na sufayen da in ta sufaye suka yi tafsiri ba kowa zai gane ko kuwa? Kuma da yayi tafsirin a gidan rediyo aka yi kaset ne ana sawa, shine aka mayar da shi littafi, ko kuwa? To haka suke yi, sai ta wasa da hankalin mutane ko. Wa annal inkara, lallai yin inkari, muttajihun ila halin min ahwali ahli almutasawwifa, wato yana fuskantar wani hali daga cikin halaye na sufa, alladhina wa'inda qad malakatuhum ahwaluhum, wanda halayensu ta mallake su, fasarat anhum aqwalun wa af'alun, sai ta zamanto wasu maganganu da aiki, zahiruha wato mutashabbi'un wa batinuha ghairu zalika, wato zahirinta sai kaga wato mutashabbi'un, kaman tana kosarwa, amma batininta ba haka abin yake ba. Wa amma ghairul arifina bi haqiqatil amri, amma wa'inda ba arifai ba, tunda ita kanta kalman arifu din ismul fa'il ne na Arafa. To amma kuma kakka ɗauka wai arifi da ma'anan masani, yana da wata ma'ana kuma ta daban a wajensu. Eh, yasa sanda wancan ke karatu, in yana karatu akwai wani a gefensa, in yi magana sai ka ji ya ce arifun billahi, eh, arifun billahi. Eh, to kalman arifin akwai wata ma'ana ta daban da take da shi. Wa mukhalafatihi, da kuma saba wa lil Islami, ga musulunci. Fa innahum gayyaru, sun canza ko, fa innahum muqtarru bima tazayyana bihi a'immatuhum, su ruɗu da abin da a'immansu suka ƙawata musu, suka ƙawata mai batilahum, bannasu. Wa amanu, suka imani, wa saddaqu, suka gazgata jahalan, wato wa saddaqu, suka gazgata jahalan minhum, saboda jahilci daga gurin su, bi haqiqatit tasawuf, da haƙiƙanin sufancin. Li'annahum awwalu ma amiluhu fihim, wato farkon abin da suka aikata shi a cikin su, annahum sadduhum anil ilmi wa ahlihi, sun tosar da su akan ilimi da ma'abuta ilimi. Yanzu kafin sunna ta bayyana a nan ƙasar da karantar da addini, ko kun san a nan ƙasan an yi lokacin da wato kaza wannan baka da ikon ka yanka, akwai malamin da shi zai yanka kazan, saboda in yi yanka kazan akwai nashi a ciki. Ragon laye a bashi me? Malami ne zai yanka. Duk mutane ya kamata su gane sunna ce ta yi musu wannan gatan, ta zo ta karantar da su karanta wadda ko baka gida, hatta matarka, inda akwai wanda zai idan ne mata rago ko akuya ko kaza, za ta yanka. Amma fa da kafin bayyana sunna, ko kai baka isa ka yanka ba, sai ka jira wani malami ya zo yanka. Targaɗe a da a nan ƙasar, in kai za ka ga akwai wanda zai zo ya gyara targaɗen, yana kamawa, yana yin addu'a, yana motsa baki, har abada ba zai taɓa yin addu'a ka ji ba dan ka iya, ta yadda gobe in ka sake yin targaɗe dole sai an sake nemo shi. Ba ka ake ba? Gawa idan an mata me, in an mutu, asali waɗanda suke da alaƙa da mutum na kusa, ‘'yan uwansa, su suke da haƙƙi su magawa wanka. Sai fa da sunna ne ta zo, har sai ya zamanto yanzu har a social media sai a ɗauko a yi hoton gawa a nuna wa mutane, saboda yadda malaman sunna suke nufin al'umma da alkhairi, a zo a yi aiki practical. Amma da baka isa ba a nan ƙasan, akwai limamin wankan gawa. Saboda haka in aka mutu yana da wani kaso nashi na musamman, tun daga kayan farko na jikin gawar, in ya zo wanka to nashi ne. To wayannan mutanen da aka zo aka karantar da mutane, mutane suka gane addini, wasu ƙofofi suka tattoshe su, kake tsammanin za ku zauna lafiya da su? Eh, kaga ba za ku zauna lafiya da su ba. Ka gani? To hatta karantar da hadisi a nan ƙasan asa Bukhari a bainar jama'a ana karantar da mutane, wanda ya fara fa Malam Bakar Gumi ne fa. Amma kafin Malam Bakar Gumi nan ƙasar sai dai karatun fiqhu shikenan, a ja a fassara, karatun da ake yi kenan kawai. Ka gani? To yaushe ne bayyanar malaman sunna ne fa Ko a nan ƙasar kaga wayannan mutanen sun fara maganan hadisi kaza inganta, hadisi kaza bai inganta ba. Amma da ba ruwansu, komai kwasowa suke sai annabi ya ce. Ko annahum sadduhum anil ilmi wa ahli wa awqa'uhum, suka auka su fi zulumatil jahli wal ibtida'i, a cikin duhu na jahilci da kirkire kirkire. Fa haula'i, wa'annan, yuriduna tasawuf mazhaban hurran, suna nufin sufanci ya zama mazhaba ce mai cin gashin kanta, mai yanci, wanda la ya taqayyadu bi quyudish shar'i, wato shari'a ba ta yi masa da baibayi ba, fil usul wal furu, a usul ɗinsa da furu ɗinsa. Ba yana cikin Munyatul Murid ba an faɗa cewa ka zama gaban shehi kaman gawa mai wanke ta, wa kun indahu kalmaiti inda mugassilin yuqallibuhu ma sha'a wa huwa muti'u. Ka zama a gaban shehi kaman gawa, ya juya ka sai yadda ya ga dama. Eh, yasa in ka ga ana karatu, ɗalibi ya ɗaga hannu ya ce bai gane ba, a mai ƙarin bayani, to makaranta Ahlus sunna ce. Eh, wani ma haye ja ja da malam, ya faɗa ya faɗa, kamar da aka kai ta yi da Malam Bakar Gumi, yana so a gane addini. Ka je ka saurari karatuttuka yadda majalisin yake ɗaukar hayaniya, a yi hayya hayya, a je a dawo. Malam yana haƙuri don yana so mutane su gane addini. Ka gani da irin su su ba haka yi ta fama da su, irin waɗannan su ɗan gungu, eh, ba haka aka yi ta fama da su ba don su gane addini. To wani malami ne wanda yake matsayi irin na malam a lokacin a nan ƙasar yana karantar da addini zai yadda a majalisin shi ya buɗe ƙofa ana tattaunawa ta ilimi da ɗaliban don yana so a gane gaskiya? Eh, ka gani? To haka aka yi ta yi. To ba sa son wannan. Wa min samma, daga nan ne, fa innahu la yandabitu tahta qawa'idin naqd al-ilmi, wato bai tsaruwa, bai kiyayewa ƙarƙashin wata ƙa'ida wacce za a jinjina ta ayi naƙadi na ilimi. Wala yadkhulu fi abwabil amr bil ma'ruf wan nahy anil munkar, bai shiga cikin babi na al'amr bil ma'ruf wan nahy anil munkar. Wa tasawuf min khilal ta'rifat ahadihi, sufanci a tsakiyar ta'arifin mutanansa, wa waqi ahadihim, da abin da yake aukuwa na halinsu, huwa jumlatun min ar-riyadatin nafsiyya wal amaliyya, wato wani jimla ne na tarbiyyar rai da kuma aiki, allati yuqsadu biha qatlun nafsi, wanda ake nufi da me? Kashe rai. Kuma haka zaka ga wasu tafsiran haka suke fassarawa, kaman wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bittikadikum al fatubu ila bari'ikum faqtulu min. To zaka samu akwai fassarar da suke ma faqtulu anfusakum, ba waccan nafsu da ka sani ba, ba ita wace ma'ana faqtulu anfusakum, akwai wata ma'ana da suke bata. To shine sai yake cewa wa ma futirat alaihi bil mukhalafati, da abin da aka ɗabi'antar da shi akan ta na sabawa, wa hamluha, da ɗaukar ta, alal makruhati diniyati wa dunyawiyya, akan ababen da suke na ƙi ne akan duniya da addini, lil wusuli bi hadha nafsi, dan kaiwa ga wannan ran, ila jumlatin min al aqaidi, zuwa ga wasu jumla na wasu aqidu, wa tuqusi, da raye-raye, allati taftahu lahu baban min al khayalat al fasida, wanda za ta buɗe wa mutum wata ƙofa na tunani, wal ittisali, da kuma saduwa bi shayatin, da shaytanu. Kullun ina faɗa, yana ce muku masu cewa sun ga annabi fa, kar ku ɗauka ƙarya suke. Ba wai ba sa ganin wani abu ba ne, wallahi suna gani, ana ganewa. Amma inda mushkilar take, shin annabin ne suke gani? Nan ne rigimar take. Eh, na ce akwai wani a Sakkwato, dan Ƙadiriya ne, ya ce ya ɗauki tsawon lokaci kullum sai ya annabi salati 10,000. Ya ce wata rana kawai yana cikin salati sai ga wani mutum ya bayyana da rana da fararen ka cikin shiga ta balarabe mai kyau, ya ce masa shi annabi ne. Ya ce kawai daga sanda ya fara isti'aza yana karanta ayatul kursi sai ga yana matsa. To da Allah, idan annabi ne, ya za a isti'aza ya matsa? Eh, kuma ga mutum ya bayyana kirikiri. To wallahi aljanu na bayyana su yawo da hankalinsu. Yanzu shi fadar bege Da yake cewa waƙar Labbaika Rasulullahi, duk inda aka kunna ta, da an kunna ta Annabi zai zo wajen. Dan Allah, kana ganin Annabi ne zai zo ko dai wani aljani ne zai zo da sunan Annabi? To shi yasa ake so mutum ya karanta sifar Annabi, ka san shi a ilmance. Shi yasa Annabi ya ce fa inna shaytana la yatamassalu bi. Shi yasa Imam Tirmidhi cikin Shama'il, duk da ya gama faɗar sifar Annabi, sai ya tafi ya kai mafarki a ƙarshe, dan ya faɗa maka cewa to abinda za ka yi mafarki na kaga Annabi, auna shi da waɗannan sifofin da ka karanta na ɗabi'un Annabi tun daga farkon littafi har ƙarshe. In ya cika, Annabi ka gani. In bai cika ba, to ba Annabi ka gani ba. To sai ka samu wani ko Shama'il ɗin ma bai taɓa karantawa ba, bai da shi, bai iya karantar da shi, amma kuma zai iya ce maka ya haɗu da wani mutum, sun haɗu da Annabi. Eh, to kaga shine walittisali bi shayatin allati tuhi ilayhi, wanda za ta dinga masa wahayi, tunda akwai wahayi na shaytanu ku. Wa inna shayatin la yuhuna ila mi annahu yushahidu ma yaz'umunahu, suna ganin abin da suke faɗarsa bil hadarati lillahiyya, wai hadara ta Allah. Baka jin suna faɗan hadara? A faɗi hadara a ce ta Allah. Akwai hadara Muhammadiyya, akwai hadara Ahmadiyya, akwai hadara wace ce kuma ta yi girgiza ko yanzu tana nan tana girgiza, tana girgizo abubuwa. Wadda kulu fi baharil munajati, da kuma shiga cikin teku na ganawa. Summa taraqi, sannan sai hawa fil maqamati, wajen maqami, hatta yasala fin nihayati, har sai mutum ya kai daga ƙarshe ila darajatil ittihadi, zuwa mataki na al-ittihad ma Allah ta'ala bi za'amihi, mutum ya kai matakin haɗewa da Allah. Shi yasa ga Shehu Ibrahim yadda ya zo fassara alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa min, da ya zo sai ce malaman shari'a sun fassara da cewa wannan ma'iya din ilmiya ce, amma su a gurin su ma'iya ce zatiya, ma'iya ce zatiya. Saboda haka mutum yana tare da zatin Allah subhanahu wa ta'ala, haka ake faɗa. Isa duk ɗalibin sunna ya ƙoƙari ya mallaki Fidiya da Tafsir na Shehu Ibrahim. Yawa, ya yi ƙoƙari ka mallaka. Ta gani, ta'ala Allahu an dalika uluwan kabira, Allah ya ɗaukaka akan wannan ɗaukaka mai girma. Yaqulu al-mustashrik Nicholson, wannan mustashriqin, in an ce al-mustashrikuna, mutanen da ba musulmi ba suka zo suka karanta musulunci, wasu orientals ko so, to al-mustashrikuna da turanci haka ake ce musu ko? A yan bazata daban, tunda su yan bazata sukan karanta addinin sannan su shigo da rigar addinin. Su kuma idan dama sun karanta addinin sannan ba su shigo rigar addinin ba. Saboda haka ka je ka saurari maganganun Musa al-Qasimi. Wannan shegantakar ya faɗa cewa kwata-kwata bata wuce shekara 200 a duniya ba, duk wannan abin da kaga ana yi. Kuma in mutum ya karanta littafin As-Sunna wa Makanata fi Tashir na Mustafa Subai, zaka gani Yahudawa aka samu suka je suka yi karatu mai zurfi wanda ya fi na musulmi da yawa. To su suke zuwa su je su kwakwalo irin wa'annan hadisan da ayoyi su jirkita, wanda malaman farko da suka ruwaici hadisan ba wanda ya ɗauki cewa cin mutuncin Annabi ne. Su kuma sai su kawo, sai su ba musulmi tallace ga wani hadisi taɓa mutuncin Annabi yake, kuma wanda bai yi karatun ba sai ya ɗauka cewa eh, da gaske an taɓa mutuncin Annabi. Ba da haka Abdul Jabbar ya fara ba? Ai da haka ya fara. Ai ya zo da ƙarfin tsiya da bala'i, yana so sai ya raɓa wa su Anas dan Maliku, su Abu Hurairah cewa sun wa Annabi ɓatanci. Shi kuma ya manta da ƙa'idar inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu, Allah shi ke yi mudafa'a. Maimakon ya liƙa musu cewa sun wa Annabi ɓatanci, shi kuma Allah ya ƙi yadda sai duniya ta tabbatar da shi yawa Annabi ɓatanci. Ko kuwa tunda abu ne ka faɗa a Bukhari ka ce an ce akwai, an zo an titse ka, an ce nuna gurin, ka kasa nuna, kana minti 10.
To dama an faɗa maka an zo muƙabala barin ka za a kai ta surutu sai yadda ka ga dama. Kana minti 10. Kuma wasu marasa tsoron Allah in son zuciya waɗanda ba su taɓa samun lokaci sun bibi mutumin nan ba da karatuttukan da yake yi. Na rantse da Allah, ranar da aka sake dawo da muƙabalan nan, in kana jin abin da mutumin nan ya faɗa wa annabi, dole ma sai hankalinka ya tashi. Yasa ran da aka yi muƙabalar a gurin, akwai waɗanda maganganun da ya dinga faɗawa, yake cewa an ce annabi kaza ne, an ce annabi kaza ne, ya ba da reference da namba da komai a Bukhari, kuma a ce ya nuna gurin, wallahi wasu sai da suka yi kuka. Saboda sanda ka ce an ce wa annabi kaza, an ce nuna gurin, sai baka nuna ba, waye ya faɗa wa annabi magana? Amma wasu marasa tsoron Allah in san zuciya yanzu sai ka ji sun ce, to ai dama yanzu duk irin waɗannan hadisan ne a shi dama yake ta faɗa da su. Eh, ka gani? To shi wannan ya faɗa, ya ce wa ta'arifu al-muta'addidatu lis-sufiyyati, ta'arifi wanda yake mabambanta ga sufaye, allati waradat fi kutubil arabiyya, wacce ta zo littattafai na arabiyya wal farisiya, wa in kana zata fa'idatin tarihiyya, ko da yake tana da muhimmanci ta ɓangaren tarihi, fa inna ahammiyataha ar-ra'isiyya, lalle muhimmancin ta manya, fi annaha wato ta'arudu sufiyya ala annaha ghairu mumkinin tahdiduha, wato za ta bujuro wa sufaye cewa lallai ba zai yi wata hadidi iyakance ta'arifi na sufanci. Wa yaqulu, yana cewa innaha tufidu aidan fi bayan su'ubati rasmi ma'alim at-tasawuf ar-ra'isiyya, wato tana bayanin wahala wajen wato abin da ya shafi rubuta ma'alim, manya-manyan dalilai akan abin da ya shafi shugabanci ko wato abin da ya shafi sufanci, la'annaha la tumathilu tab'an mu'ayyanan, domin ba ta wakiltar wato tabi'an mu'ayyanan, wato wani abin da yake mataki wanda yake ayyananne. Walaysat hiya firqatun, ba firqa bace, walam yakul laha madhhabun marsumun fil aqaidi, ba kuma ba ta da wani abu wanda ta tsara ta fuskar aqida. Wa anna turuqahum allati yabhasuna biha anillahi, hanyoyin da suke bincike akan Allah, muta'addida, tana da yawa, ta'addu arwahil khalaiqi, daidai da rayukan mai halittu. Waye ya san rayukan halittu in ba Allah ba? Wa annaha tukhalifu ila takhtalifu ila ghairi nihaya, takan saba zuwa abin da bai da ƙarshe. Sai ya sake kawo wannan cewa ya qulu dole stihil, ya ce wa tasawufu laysa nizaman mutajanisan mahadudan min haythu nazariyatuhu, wato shi sufanci ba tsari ba ne wanda yake mutajanisi, wanda aka haddade shi ta fuskan nazariyatu. In an ce nazariyatu shine bincike, aw tuqusuhu, bal la yujadu ta'rifun madbutun mujma'u ala qabulihi, ba za ka samu wani ta'arifi na sufanci wanda aka yi ijma'i wajen karɓar sa. Tandariju tahtahu ittijahatu tasawuf, wanda yake shiga ƙarƙashin wannan inda sufanci ya fuskanta al'amma gaba ɗaya. Fa hunaka alal akhassi, za ka samu mafi keɓancewa, furqun la hasara laha fi tafsilati afkarihi wa waqi'ihi, wajen abin da ya shafi za ka samu abin da yake mafi keɓancewa na wasu ƙungiyoyin na sufaye wanda ba za ka iya iyakancewa gare ta wajen abin da ya shafi tafsilat. Wannan ta zo ta nata bayanin daki-daki da tunani da abin da yake waƙi. Wa yaqulu aidan, yana cewa min at-tabi'i an yuqabila hadha at-tabayun fil fikr al-asasiyya, yana daga cikin ɗabi'a an yuqabila hadha at-tabayuna, wato ya fuskanci wannan abin da yayi nisa, fil fikr al-asasiyya, a tunani tun a asasi, litasawufi, na sufanci, furu'un kathira fil furu'i wat tafsilati, wato rarrabe-rarrabe da yawa. Ko can da ya ce fa hunaka alal akhassi furuqun, kenan rarrabe rarrabe. To haka nan furuqun kathira fil furu'i wat tafsilati, a wajen rabe-rabe da kuma bayani daki daki. Sai ya ce wallazi ya asafu lahul muslimu, abin da zai bakanta maka rai in kana musulmi, fi hadal babi, a wannan babi, fa huwa qabuli ba'd ulama'i ahli sunnati hadhihi al aqwal, a samu wasu malaman sunna kuma su karɓo innan maganganun, aw alal aqalli, ko mafi karanci, adamu rabbiha, rashin yin watsi da ita, istinadan minhu, saboda jinginuwa daga wajen su, wa rukunan, Da kuma karkatuwa ila al-qa'idati al-khabitha, zuwa ga wata ƙa'ida ta banna, allati yudandinu hawlaha al-mutasawwifa qadiman wa hadisan, wanda sufaye suke kai kogo akan ta da da yanzu. Wayya shine anna uzrahum fi hadha al-ikhtilaf, uzurin su a cikin wannan sabanin, anna tasawuf mutadamminun li ahwalin wa maqamatin wa ijtihadatin. Ai sufanci ya ƙunshi wasu ahwal da wasu maqamai da kuma wasu ijtihadat, la tu'addu wa la tuhsa, wata ba za ta iya ƙirgawa ba, ba za a iya iyakancewa ba. Wa anna al-ba'd qad abbara an at-tasawufi, wani daga cikin su sun yi magana akan abin da ya shafi sufanci, wa huwa fi bidayati at-tariqi, a farkon hanya. Wal ba'd qad abbara huwa fi awsat fi awsat at-tariqi, a tsakiyar hanya, wa fi wasit at-tariqi, fi awasit at-tariqi, a tsakiyar hanyoyi. Wal ba'd qad abbara huwa fi nihayati at-tariqi, a ƙarshen hanya. Wa ghayruhu qad abbara ba'da bulughil gaya, wani zai yi ta'abiri bayan kaiwa makura. Wa anna aqwalahum hadhihi ta'biratun, ko sai su ce wa'annan maganganun su wasu ta'abiri ne an mawajidihim fi halatihim wa maqamatihim, akan abin da ya shafi nishadi ko rangaji a cikin halayensu da matsayinsu. Wa anna kulla wahidin minhu yu'abbiru amma wajada la ghaira, kowanne yakan yi ta'abiri ne akan abin da ya samu, babu wani wannan. Aqulu, malan ya ce ina cewa innahu min al-mu'sifi, yana cikin abin da ke bakanta rai, an yuraddida ha'ula'i, ko wato wa'annan su maimaita nahwa hadhihi al-maqalat al-fasida, kwatankwacin wa'annan maganganun batattu ko batattu, allati yuradu minha qabul at-tasawuf ala ragam min inhirafatihi, wajen ƙoƙarin ya za a yi mutane su karɓi sufanci tare da kuma karkacewar da ta bayyana a ciki. Wa illa fal islam lam yatruku al insana fi ibadatihi, ai musulunci bai bar dan adam ba cikin ibadodinsa, li khaliqihi, ko fi ibadatihi, wajen ibadodinsa, li khaliqihi, yadda zai bauta ma Allah, musulunci bai bar komai ba. Wa fi alaqatihi ma rabbih subhanahu wa ta'ala, musulunci bai bar komai ba ya kamata dan adam yayi alaka da Allah subhanahu wa ta'ala. Ya atamidu ala khayalati wal manamati wal mawajidi, ta yadda za a ce kuma wai tsarin musulunci annabi ya karantar da shi shekara 23, daga baya sai mutum ya zo ya jingina akan wasu khayalat, suranta wasu abubuwa, da kuma a koma ana karɓo abu a bacci ko manamat, ko kuwa tun ana maganan bacci har aka dawo aka daina maganan bacci a farkin duk rigimar da ake yi, ba cewa ake ba an haɗu da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a can Abu Samagun. Za ka ga fa ko kunya ba sa ji, za su ce maka ƙuru-ƙuru, ido da ido aka haɗu da annabi da Shehu Tijjani ya ba shi ɗariƙan nan ya ƙazatan falama naman fa, eh, ya ƙazatan fa ƙuru-ƙuru fa. To har sai da ta kai yanzu da yawa kowa zai ce ƙuru-ƙuru ya ga annabi. Eh, wal azwaqi al insaniya, da ɗanɗano na mutuntaka. Tunda mun faɗa mun ce akwai wani shehi da ya faɗa ya ce akwai wani karatu da ake yi kullum annabi yana karatun nan, yau ɗin nan ma daren Talata za a yi karatun a wani guri, ni ma ban san gurin ba. Ana samun karatun ne ta hanyar kashafi da zauki. Shi wannan karatun baka ganin a littafi, kuma annabi ne zai karatun a yau ɗin nan a wani guri, amma su suka san wannan gurin da inda ake karatun da lokacin da ake karatun, ni ne ban sani ba. Yawwa, bal ja'ala lidhalika usulan wa qawa'id wa shara'a, ya sanya wannan a matsayin ka'ida da usul da shi man tamassaka biha, wanda ya riko da ita, waltazamaha, ya lizimce ta, faza, wa man zaga anha khaba wa khasira, wanda ya karkace to ya tabe, Allah ya kiyaye. Sai al-fasl sani, tarihu tasawuf, wa fihi thalath mabahis. Tarihin sufanci akwai bincike uku. Al-mabahas al-awwal, nash'atu at-tasawuf, shi sufanci ya fara. Al-mabahas sani, tatawwur at-tasawuf, matakan da sufanci ya bi. Al-mabahas salis, marahil at-tasawuf, wa hiya thalath marahil. Wannan tatawwur, ci gabansa, sannan matakan da ya bi, matakai guda uku. Malam ya ce al-mabahas al-awwal, bincike na farko, arsalallahu nash'atu tasawuf, yaushe sufanci ya taso.
Malam ya ce arsalallahu subhanahu wa ta'ala ar-rusula, Allah ya aiko manzanni, wal anbiya, da annaba, wa anzala al-kutuba ala khalqihi, ya saukar da littattafai akan haliccinsa, tibyanan lahum, dan annabawan su bayani gare su, wa tafsilan, su kuma yi bayani daki daki, lima fihi salahuhum, ga abin da yake akwai gyaruwar mutane, fi ma'ashihim wa ma'adihim, dangane da rayuwarsu ta duniya da kuma makomarsu. Allah bai ƙyale mutane haka ba. Dalilin da yasa yake aiko annabawa kenan. Thumma ja'ala subhanahu wa ta'ala bi'ithata Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, sannan Allah ya sanya aiko annabi, wa inzalal qur'anil karim, da kuma saukar da alqur'ani, khatman, ya zamanto cikawa, li hadhihi almuhimma, ga wannan aikin da Allah yake sawa ai mai muhimmanci, almubaraka, mai albarka, fi tawjihil khalqi, wajen fuskantar da halittu me ya kamata su yi, wa ri'ayatihim, da kuma kiyaye su halittu din wajen su gyara alaƙar su da Allah. Mun sha bayani, ba zai kirgu ba, mun ce da annabawan da ka sani da wanda baka sani ba, bincike ya tabbatar da dalili biyu ne yasa Allah ke aiko annaba. Na farko, mutane su gyara alaƙar su da shi Allah a matsayinsa na wanda ya halitta, ya samar da buƙatar ta, ya ɗauki nauyin kulawa da ita. To mutane su bauta wa Allah nan, kar su haɗa shi da kowa. Sannan na biyu, sai mutane su kiyaye haƙƙin da ke tsakaninsu ta fuskar mu'amala, wani kada ya cuci wani. Faja addinin Islami, sai addinin Musulunci ya zo, bil hanafiyyati samha, da addini mai sauƙi, wal manhajul wasati, da hanya wacce take tsaka-tsakiya, bainal adyan, tsakanin addinai, war risalati, da kuma risaloli. Yumarisul insanu, wanda dan adam zai yi gogaya, fi zilli hadha addini, ƙarƙashin wannan addinin, inuwarsa, fitratahu, ɗabi'arsa, alkhalqiyya, ta halitta, wa gazairahu, sannan hayyan shi ma da ɗabi'arsa, wa shahawatihi, da sha'awarsa, almashru'a, wacce aka shar'anta, allati awda'aha Allah subhanahu wa ta'ala fihi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya. Hatta ɗabi'ar ɗan adam ta fuskar abin da yake sha'awa, Allah bai kyala ɗan adam yadda ya ga dama yayi ba, sai da aka nuna maka akwai abin da ya dace ta fuskar sha'awa daidai ne, akwai abin da bai dace ba, ka kauce masa. Ma'a ihya'il janibin ruhi, tare da raye ɓangare na rai, fihi, a ciki, wa tanmiyatihi, da kuma yadda za a yi ran ya ci gaba. Da aka saukar da wahayi a wajen Allah ya fi muhimmanci sama da saukar da ruwa daga sama. Fal islamu manhaju itidalin, Musulunci hanya ce ta wato i'tidal wa tawassutin, da kuma tsakatsakiya, fi jami'ul umuri, a cikin dukkan mai al'amura. Wa qad ja'at at-takalif ash-shar'iyyah fil islam ala qismayn. Takalifu, abin da Allah ke dora wa dan adam, ya zo ta fuska bi a shari'ar Musulunci. Al-awwal, na farko, ya ta'allaqu bil qalbi, akwai abin da ke ratayuwa da zuciya, wa amalil jawarihi al-batina, da kuma mai aiki na gabbai wa'anda suke na ɓoye, kal imani billahi, kaman imani da Allah, wal ikhlasi lahu, da kuma yin abu dan Allah, wa makhafatihi, da kuma jin tsoron Allah, wa tawakkul alaihi, da dogara ga Allah, wa ghairi zalika min al a'mali, da wani aiki, was sifati, da sifa, wal ahwali, da halaye, allati mahalluha al qalbu wal batin, wanda mahallinta zuciya da abin da ya ɓoyi, inda alqalbu shine mahallu nazarin rabb, nan ne inda Allah ke fara kallo. To wannan shine farkon abin da Allah madaukakin sarki ya saukar. Asani, na biyu, ya ta'allaqu bi a'malil jawarih az-zahira, akwai abin da yake yana da ta'alluki da ayyuka na gabbai na bayyane, ka shahadataini, kaman furta kalmar shahada. Mutum ya zo ce zai musulunta, da ina za ku gane ya musulunta? Shine ya furta kalmar shahada a baki. Kaga wannan dan tatsinan yana cewa wai ba inda aka zo ka inda aka musulunta wai a ce ka ce ashhadu, haka yake. Wai ina aka samu wannan? Wai ka ji wai mutum wai zai shiga musulunci yadda ka san zai shiga mota a tasha, saboda tsabar daƙiƙanci da yadda ya ƙudirce hikidin shi akan hadisan Annabi, ya sa wata maganar Ƙur'ani tana da asasi a Ƙur'ani, amma ya ruɗe.
Yanzu in ba a shiga addini, dan mai Allah zai ce wa annabi wa ra'aitan nasu yadkhuluna fi dinillahi me? Eh, da ka ga mutane suna shiga addinin Allah. Ashe kenan shi ma Allah da ya ce yadkhuluna fi dinillahi afwaja, ashe tasha ce kenan. Eh, sannan maganan ashhadu, ai Allah ne ya faɗa a Qur'ani, ya ce qul ayyu shay'in akbaru shahada, sai ya ce qulillahu shahidun baini wa bainakum wa uhiya ilayya hadha alqur'ana li'undirakum bihi wa man balaga a innakum latashhaduna anna ma Allahi alihatan. Allah sai ce tunda su suna ba da shaida cewa tare da Allah akwai wani abin bauta na daban, Allah sai ce qul la ashhadu, ka ce ni ba zan yi shaida akan wannan ba. Tunda abin haka yake, sanda wahayi yake sauka akwai wanda sun kudurce Allah haka, shi yasa an mutum ya zo shiga musulunci sai a ce ka ce ashhadu, ko kuwa? Shi yasa ga munafikai Allah ce idan ja'akal munafiquna qalu nashhadu. Inda ba a shaidawa, dan me za zo gaban annabi sai na shahadu? Amma kaga saboda rudewa da bigewa da sawa cewa dole sai ya rusa hadisan annabi, hatta wa'annan ayoyin da ire-iren su na maganan shaidawa a Qur'ani ya manta wa'ina aka ce a ce ashhadu. Allah ya kiyaye. Wasa'ilil ibadati, da sauran ibadadu, wa a'malil birri, da ayyuka na da'a, wal mu'amalati, da mu'amaloli. To wayannan su ne abin da shari'a ta zo da shi, taklifi guda biyu: gyara zuciya da kuma gyara mai gabbai, abin da yake na aiki na zahiri. To da wannan ne malamai suka ce in ba wanda Allah ya mai shaida ba annabi ya isar, duk yadda ta bayyana gare ka mutum a zahirinsa akwai salaha, ya mutu yana yin abu, abin da idan ka ya gani sai dai kamar kyakkyawan zato kawai. Amma haka abin yake a gurin Allah. To sanin ita kuma zuciyar yanzu sai wanda kuma ya halicce ta, shi kadai zai iya yin hukunci. Wannan yasa Ahlus sunna ba sa shishigi. Iya abin da za mu faɗa kan Malam Jafar, Malam Albani, mu ce muna kyautata zato a gurin Allah. Amma ran da duk wani ya zo ya ce ya rantsi da Allah Malam Jafar dan aljanna ne, ya rantsi da Allah Malam Albani dan, billahi allazi ya shiga gonan Allah. Da wani wahayi? Wasu ba sa gane bambanci tsakanin sifa da ta'ayini. Yanzu sai na Abubakar da aka ce Abubakar fil janna, ba ayyanawa aka yi ba? Shi annabi ya faɗa ne ko sai da Allah ya ce ya faɗa sannan ya faɗa? Kai kuma in ka ce wani ɗan aljanna ne, waye ya ce ka faɗa? Sifa ce. Su kuma waɗancan da aka dinga faɗa musu ‘yan aljanna, Allah da ya ce annabi ya faɗa, shi ya ce wa alima ma fi qulubi, ya san abin da ke zukatansu. Kai yanzu waye ya san abin da ke zuciyarka in ba shi ba? To kai shi aka maka wani wahayin aka ce ka faɗa wani ɗan aljanna ne. To su ‘yan bid'a amma wuce wannan, aljanna ma raba ta suke, ko kuwa? Aljanna ma raba ta suke. A gani, Allah ya kiyaye. To shi yasa kaga yake cewa bari mu ƙara sai wa qad hitamma al-islamu bi kilal qismain. To musulunci ya kula da dukan guda biyu ihtimaman aziman, kulawa mai girma, ma at-ta'kidi, tare da ƙarfafawa, wal aulawiyyati, da kuma mafi cancanta, mafi dacewa, lil qismil awwal, ga kaso na farko. Kenan abu kaso na farko wanda yafi shine al gyara zukatan mutane. Yanzu Najeriya da ta yamutse ta lalace, dan Allah in zukatan mutane suka gyaru, ƙasar za ta zauna lafiya ko ba za ta zauna ba? Ashe inda an fahimci muhimmancin gyara zuciyar ɗan adam daga abu mara kyau zuwa abuwa, ko ƙasa ce, in ana so abubuwa su saitu, to ai ƙoƙari a saita zukatan wa. Wannan yasa da zukatan sahabbai suka saitu, annabi har ya bar duniya a Madina da zai kafa daular musulunci, ka je ka bincika, bai taba kafa kurkuku ba wanda wani zai fi a kama shi a kai kulle. Eh, bai haisu ta yadda ja'ala salahal qalbi, ya sanya gyara zuciya, wal batin, da kuma mai abin da yake ɓoye, shartan liqabulil a'mal zahira, shine sharadin karɓan aiki na bayyane, wa salahiha, da gyaranta. Rawa shaykhaini fi sahihaihi ma min hadith Nu'man bin Bashir qala, yake cewa manzo Allah ya ce innal halala bayyinun wa innal harama wa bainahuma umurun. Kaga tsakanin su akwai wa bainahuma mushtabihatu, akwai abubuwa masu rikitarwa, la ya'lamuhunna kathirun minan nasi. Mafhumi, idan mafi yawancin mutane ba su sani ba, qalilun minan nasi sun sani, su ne malamai. Ila an qala, har zuwa inda annabi ya ce ala kusarara, inna fil jasadi, a cikin jiki akwai mudgatan, wata tsoka, idan salaha salaha al jasadu kulluhu, in ta gyaru jiki ya gyaru, wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu, in ta lalace Jiki ya lalace, ala wa hiyal qalbu. To ka je ka bincika, babban abin da muka fi fama da shi yanzu shine cututtukan zuciya sun fi yawa fiye da cututtukan ma zahiri. Wallahi mutum ne zai ji labarin ka dan samu wani abu na ci gaba, amma wallahi tallahi daga ranar ya daina bacci, kuma kullun tunanin yake ta ina zai kullo ma. Ba ka muke ciki ba? Allah ya kiyaye. Fa hadal hadisi fihi ta'zimu qadar alqalbi. A cikin wannan hadisin akwai mai girmama zuciya bin nisbati li sa'ir a'da'i, dangane da raguwan gabbai, wal jawarihi. Fa fi salahihi salahuha, a cikin gyaran zuciya akwai raguwan gyaran gabbai. Wa fi fasadihi fasaduha, a cikin lalacewar ta akwai lalacewar raguwan kan. Fal qalbu wal batinu aslun fi taqwa, zuciya da abin da ya ƙosu ne asali na tsoron Allah, wal istiqamati, da kuma tsayuwa, wa aslun fi salahi aw al fasad li jami'il a'mali. Sannan shine asali na lalacewa ga dukkan ayyuka idan zuciya ta lalace. Shi yasa kaga a munasabar layya da Allah ya ce wal budna ja'alna halakum min sha'airillahi lakum fiha min, sai ya ce fazkuru smallahi alaiha sawa fa idza wajabat junubuha fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar. Allah sai ce kadhalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun. Sai ce to lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa. Ba abin da Allah zai da namun ko jinin, abin da Allah yake da alaka da shi taqawan wani daga cikin ku. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To bari mu tsaya nan, Malam Ali yana daga mun hannu tun da cewa lokaci yayi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.